Na'am, sirri namu na gaba, na biyu ko na uku, shine sirri namu na da za mu bayar, shine sirri akan sarik, as-sarik, domin kama ɓarawo kenan. Insha Allahu ta'ala, yanda wannan aya yake, yanda aka ga wannan, yanda kaga farko tabbat yada abi lahabin wa tab, as-sariq, yanda ka kalle su aka rubuta shi nan, haka za ka rubuta shi akan farin takarda mara zane. Idan an yi ma sata ko an yi ma wani bawan Allah sata da ka santa, kana buƙatan a dawar da wannan, za ka nemi farin albasa, za ka rubuta wannan yanda ka kalle su nan, tabbat yada ne, amma an jujjuya wasu kalmomi, ana juya shi hakan nan insha Allahu ta'ala, haka za ka juya su. Inda duk aka zo ƙarshe za ka ga an rubuta, an jujjuya kalmomi, ana rubuta wasariƙatu, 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 wasariƙatu. Duk aya, kaga duk aya tabbat yada abi lahabin, sai aka ce wa tabba sariqu wasariqatu, wato as-sariqu in ma namiji ne ko in ma na mace ne, tabbat yada ya lazamtu a kansa. Ma agna anhu maluhu wa ma kasaba. As-sariqu was-sariqatu, wato jam'i ne na unasan da kuma zuƙaran, na maza da kuma na mata kenan. Sayasla naran zata lahab, as-sariqu was-sariqatu, wato an duk ƙarshen kalma an kawo sunan ɓarawo da ɓarauniya. To saboda haka za ka rubuta wannan yanda yake daga farko har ƙarshe. In ka gama kowane aya za ka sa as-sariqu was-sariqatu yanda yake akan wannan fefan insha Allah, akan farin fefa. Idan ka gama sai ka nannaɗe shi, ka yi laya, ka yi laya, sai ka ɗauki wannan farin albasan ka buɗe cikinsa ka sa, ka buka yaga cikin wannan albasa, kana mai yaƙini kuma kana da tabbaci insha Allahu ta'ala akan za ka yi wannan aiki. Idan ka yi haka sai ka buɗe wannan albasan ka sa wannan layan da kai a tsakiya, sai a zo a hura wuta mai zafin gaske, sai ka zo ka jefa wannan albasan ku bar sa ya ƙone. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya so, in Allah ya yarda, in dai kai wannan aiki kawai ka jirayi sakamako da izinin Allah, ko meye ne aka sace insha Allahu ta'ala tabbas wannan abun zai dawo. Sannan in aka gama ana so a yi sadaka da abu mai zafi kamar ƙosai ko masa haka guda shida, guda bakwai ko guda tara, abu dai ya zama da wuturi a kai, saboda Allah subhanahu wa ta'ala yana son wuturi, wuturi, wuturi insha Allahu ta'ala. Shi ɗaya ne yana buƙatan wuturi. Komai za ka yi, ka yi wuturi, wuturi, wuturi a kai. Za ka iya yin uku, za ka iya yin bakwai, za ka iya yin biyar, duk da dai wuturi ya fita a kai insha Allahu ta'ala. Wannan aiki mujarrabun ne, a jarraba shi insha Allahu ta'ala, domin sata da aka yi ma wai aka yi ma in Allah ya yarda.